Shekau ya yi martani akan gwamnatin ƙasar nan na yunƙurinta na ganin ta kawar da ta'addancin Boko Haram. Shekau ya yi wannan jawabi ne yanzu a shafinsa haɗi da gargaɗin in dai wannan magana ta ci gaba da matsawa da kuma takura, to lallai akwai sabon shiri. Don haka shi kuma ba zai janye ƙudurinsa ba na ganin ya cika burinsa. Ƙabilar Ibo na ci gaba da tayar da tarzoma a ƙasar nan. To, shin ko mene ne suke nufi? Na farko dai sun tayar da yaƙinsu a kan zanga-zanga da ganin sun kawo ƙarshen hukumomin SARS. Sun takura wa makiyaya Fulani na ganin sun kore su daga jihohinsu. Shin ko wane mataki aka ɗauka? Shin wane irin shiri gwamnati ke yi na ganin ta kawo ƙarshen kidnapping da kuma ta'addanci da ke ta'azzara a ƙasar nan, kullum hauhawa yake yi? To mai sauraro, yanzu ka ji kanun labaran, ga kuma cikakkun labaran. Na farko dai, idan kai baƙo ne a tashar nan, ka dangwala mana subscribe haɗi da ƙararrawa, sannan kuma ka dangwala like domin jin cikakkun wannan labarai da kuma samun mu a koyaushe da zaran mun ɗaura muhimman shirye-shiryenmu. Lallai wannan labari ne da ya kasance ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasa. Kar ka bari a baka labari. Tom, assalamu alaikum mai sauraro, ga nan cikakkun labaran. A kan batun Boko Haram, gwamnatin ƙasar nan ta ce za ta ɗau ƙwaƙƙwaran mataki kan wannan ƙungiya, sannan kuma ba su isa sun ce za su juya ƙasar nan iya son ransu ba. Lallai sai an ɗau ƙwaƙƙwaran mataki a kan duk wanda ya ce zai kawo tashin-tashina a ƙasar nan. Ta ƙara cewa ana ƙara shirin jami'an tsaro ganin an kawar da wannan bala'i na kidnapping, sannan kuma za a samu zaman lafiya kamar yadda ake buƙata a ƙasar nan. Lallai wannan masifa da yake faruwa a cikin ƙasar nan ba zai ɗore ba a cikin wannan ƙasa. Mai sauraro, kada ka shafa'a, kana tare da mu ne a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ka dangwala mana like idan kai baƙo ne a wannan tasha, ka dangwala mana subscribe domin samun mu da zarar mun ɗaura ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.